A ɓangaren aikin babbar mota, idan za ka yi shi, na farko sai ka cire tsoro, sannan kuma sai ka cire tunanin wahala. Saboda ita babbar mota gaskiya dole akwai wahala a ciki sosai. Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Babiyon Ɗanladin Senior, ni ɗan Gombe ne, Gombe Gombe. Gaskiya na yi sha'awar mota a lokacin da nake leburanci, aikin mason, abin da ya shafi acaɓa, na yi aikin nafe, na zo kuma na koma babbar mota, na kuma yi sa'a na haɗu mai gida na gari, yana koya mun, yana haƙuri da ni, ni ma na haƙuri da shi, haka muka zauna, Allah isa ya koya mun mota. To a gaskiya kuma na samu bambanci sosai a sana'an da na yi baya da kuma wanda nake yi yanzu, alhamdulillah. Kuma na kai shekara ina ga yanzu 6 ko 7 ina yin aikin mota. Sana'a na da ina ƙarƙashin wani ne, sai abin da ya faɗa, kuma kullum in na fita da safe zuwa wuni ne na dawo gida, sai a ɗauki abin da za a bani, a ɗauka a bani. To a yanzu kuma gaskiya mota gashin kaina nake ci tunda an ɗauki motar an damƙa mun. To alhamdulillah, gaskiya akwai na samu bambanci sosai akan aikina na da. A ɓangaren aikin babbar mota, idan za ka yi shi, na farko sai ka cire tsoro, sannan kuma sai ka cire tunanin wahala. Saboda ita babbar mota gaskiya dole akwai wahala a ciki sosai. Duk da kowane sana'a akwai wahala, amma ita ma aikin mota akwai wahala. Sannan kuma babu zama a gida akai-akai gaskiya. To har ga Allah, in kai haƙuri duk za ka zo ka ci riba a hankali a hankali. Tun muna tunanin ba mu san me ake samu ba, ba mu san me ribansa ba, har Allah ya kawo mu yanzu muka san me amfanin aikin babbar mota, kuma muka ci gaba da zama. Kuma muna tunanin insha Allah za mu ci gaba da riƙe shi hannu da hannu, hannu 10 za mu riƙe shi gaskiya, saboda muna samun albarka a ciki sosai. Idan na tashi nakan je gun lodi, idan mota na lafiya da abokan aiki na, nakan je na yi aiki. In na je na yi lodi, na kama hanya, idan garin da zan tafi da nisa, nakan wuni na kwana ina tafiya. In ka ga na tsaya, zan yi sallah, zan ci abinci, shikenan kuma. Sai kuma wani larurin da wanda ba a rasa ba in ya kama dole. To a hakan ma akwai gun da ba ma tsayuwa, wanda in mun tsaya wani gurin ana kama mu doka ne, ko da lokacin sallah mukan haƙura da sallan mu wuce wannan gurin saboda cutuwa za mu yi, sai mun je mun haɗa, sai mu haɗa azahar da la'asar, wato kasaru kenan, ko kuma lokacin sallan isha da magariba mu haɗa. To idan mun je mun gurin saukewa, a nan za ka samu kai bacci kafin a sauke ma. In kana da wadda yake zuwa ma saukewa, kai ka samu wani guri ka huta, ka yi wanka, ka ci abinci, ka yi bacci, ka rage. Kannan sun sauke sun dawo kuma ka tafi lodi, su suke zuwa lodi. In sun dawo nan ma ka ɗauki mota ka kama hanya daga Lagos zuwa su Ibadan, zuwa su Ondo, zuwa su Kogi State, ka zo Abuja kuma sai ka sauka su tafi lodi, su tafi saukewa kuma. To haka dai aikin mota muke wuni muke kwana, mukan yi wata 1, wata 2, wani kafin ya je gida, wani duk kwayan 30 zai je gida, wani sai ya yi wata 2, wani ma yana wata 3, 4, wani ma 6 yake yi sannan ya tafi gida. Na zuwa yankin Taraba, yankin Maiduguri, abin da ya shafi su Biu, su PKL, muna ɗauko wake, muna zuwa ɓangaren Adamawa, Mubi, muna ɗauko kayan Onitsha, muna zuwa Taraba, su Garba Shede, su Mai Hula, muna ɗauka zuwa Kalaba, zuwa Onitsha, zuwa Aba, Port Harcourt. Sannan daga nan Kogi State muna ɗauka mu je Sokoto, muna shiga Nijar, abin da ya shafi irin su Gada, Illela, sai kuma muna dawowa mu shiga su Kano, Jigawa, mu tafi dai su Lagos, su Ondo, su Osun, su Ogun State. Duk dai yankinmu dai muna tafiya dai gaskiya gurare daban-daban. Gaskiya ni har ga Allah duk inda na je yawo ban taɓa samun wata matsala ba. Ubangijin Allah yana tsare ni. Na je lafiya na dawo lafiya, kuma ina godewa Ubangijin Allah da ya tsare ni. Sakamakon akwai matsaloli a hanya kan da yawa. To amma wannan matsaloli, abin da ya shafi barayi ko yan kidnapping, duk dai wannan in Allah haɗa ka da su baka da makawa sai ka haɗu da su. In Allah ya kiyaye ka da su shikenan, da kuma hukuma da sauransu. Idan kuma Allah ya sa su ma suna da rabo na abincinsu a ɓangaren ka, sai sun haɗu da kai sun karɓa. In ba su da shi kuma shikenan, Allah ya raba ku. Burina a rayuwa gaskiya ina da buri in ga na yi a sana'ata, mai da hankali a kai, in yi wa godiya ga Ubangiji da kuma wanda ya kirawo ni ya bani motar shi ma, wato ya ce Ka zo mu taru mu ci abinci, mu rufa kanmu asiri. Shine na yau Allah godiya, na masa godiya da ya ɗauki dukiyarsa ya damƙa mun amana, har na tafi kuma nake nemowa nake kawowa, kuma yana bani haƙƙi na, alhamdulillah. Kuma kullum ina mai musu addu'a, ina mai musu addu'a. Sannan ina fatan Allah ya sa sana'a na ta ci gaba da ɗaurewa, in samu in yi nawa na kaina kamar yadda su ma iyayen gidana suka yi. Ko da ban samu haka ba dai in samu na rufin asiri, in riƙe gidana da iyalina, in gina gida nawa na kaina. Ni ma in Allah ya buɗa mun in samu motocin in yi, in ci kuma gaba da taimakon 'yan uwana na ƙasa da ni wadda suka neman taimako.